Idan har kana amfani da data kuma kana awa 1, awa 2, awa 3, 4, 5 akan intanet, so a wannan project ɗin naka ne. Participating akan abubuwa da suka shafi blockchain ko kuma testnet ko kuma wasu airdrops. So gaskiya wannan project ɗin naka ne in dai har kana amfani da data. So za mu ɗan yi going through wannan project ɗin, mu ɗan yi bincike akan shi, mu ga wasu muhimman abubuwa wanda ya kamata a ce mun yi concentrating akan shi. Da kuma yadda mutum zai participating ya zamana yana samun point, ta yadda shi wannan point ɗin za a yi converting ɗin shi, a yi rewarding ɗin shi based on contribution da ya yi ga wannan project ɗin. So abu na farko, wannan project ɗin DePIN project ne wanda ake kira da Dawn Internet. So shi DePIN project shine decentralized physical infrastructure network. So shi wannan project ɗin, kamar yadda muke gani, decentralized broadband suke building. So kafin nan, a wannan project ɗin ga team ɗin da suka yi backing ɗin shi ko kuma suka yi kamar core team ɗin shi wannan project kenan, shine Andrena YP. So wannan kamar decentralized YP ne. So na farko kenan, idan mun taɓa ga su, wannan su ne a team ɗin project ɗin. So kamar yadda muke gani, idan mun ɗan yi scrolling shaf shaf, za mu ga sun yi raising ɗin kuɗaɗe daban-daban. So idan mun duba gashi, a August 24 sun yi announcing ɗin cewa Dragonfly sun yi raising ɗin $18 million akan wannan project ɗin, na farko kenan. Sannan kuma akwai waɗannan investors ɗin, ga su nan: akwai Sisman Ventures, akwai Wintermute, akwai ParaFi Capital, akwai Robot Ventures. So waɗannan ventures capitalists ne kamar yadda muke gani. So a nan sun yi raising ɗin $18 million. So sai mu dawo still, muka dawo ainihin kan project ɗin still, gashi nan sun yi raising ɗin $13 million shi kuma daga Polychain. So bayan nan, a wannan gidan jarida ne CoinDesk, gashi lokacin da ya announcing ɗin Polychain sun yi raising ɗin $13 million akan wannan project ɗin. So a gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, ta ya za a yi ka kasance daga cikin waɗanda za su yi benefiting da wannan project ɗin? Abin da project ɗin yake ƙoƙarin building, which is DePIN project, kamar decentralized wireless network ne, shine za ka yi supporting ɗin wannan project ɗin ta hanyar adding ɗin extension ɗinsu, wanda shi wannan extension ɗin shine node ɗinsu. So once kai adding ɗin shi, kai running ɗin wannan node ɗin, kai register, so automatically zai ke detecting ɗin ainihin network ɗinka. Duk lokacin da kai connecting wireless ko kuma kai connecting ɗin internet datar ka ka buɗe, so automatically zai fara reading ɗin point na quality na network ɗinka, yana baka point. So amma ka sani cewa su ma suna benefiting da kai ne, ba wai kawai kana samun wannan point ɗin ba ne. Wani zai tunanin ta yaya suke benefiting da mutum. So akwai kamar yadda suke magana akan decentralized broadband, shine kamar yanayin bandwidth na network ɗinka da kake amfani da shi. A duk lokacin da kake amfani da network, so akwai wani bandwidth na wannan certain network ɗin da kai connection da shi da ya zama na device ɗinka take da shi. So misali shine bandwidth shine kamar maximum capacity of internet connectivity ɗinka. Yawwa, so shine the maximum capacity that transmit a data over the network. So shine wannan bandwidth ɗinka. So idan ya kasance an baka kamar bandwidth, let's say kana da bandwidth 100 Mbps, which is measured in kilobyte per second, kilobit per second ko kuma megabit per second ko gigabit per second. So in ya kasance kana da 100 Mbps a amount ɗinka na bandwidth ɗinka misali, so maybe kai a lokacin da kake amfani da internet ɗin, maybe kaman a ce bai fi irin 20 bandwidth kake amfani da shi na wannan maximum capacity ɗin ba. So the remaining waɗannan percentage ɗin, kullum kana amfani da internet kawai yana nan ne, baka using da shi wannan wannan capacity ɗin, kamar wannan space ɗin da ya rage ba duk kake cinye shi ba. So a lokacin da kai adding ɗin extension na shi wannan project ɗin misali, a kai running ɗin node ɗin su, ka zama node a wannan shi wannan network ɗin, So a wannan ragowar remaining space ɗin na wannan bandwidth ɗin naka, so they will use the bandwidth su providing ɗin shi wannan ragowar space ɗin naka to others waɗanda suke buƙatar capacity ɗin a transmission na data ɗinsu maybe is much much higher than yours. Ya zama ya fi naka sosai. Kamar misalin da ne, in an ce 100 Mbps misali, so maybe kai 20 Mbps kake amfani da shi a device ɗinka. So akwai device ɗin da su kuma ko kuma companies ko kuma wasu organization ko wanda suke buƙatar shi wannan bandwidth ɗin in large quantity, in large amount, because data ɗin da suke using da shi yana da yawa. So don haka su waɗannan in an yi connecting decentralized bandwidth, za a yi making ɗin giant network which is decentralized. Individuals duk kamar ni da kai da sauransu wanda duk suka hau kan wannan node ɗin suka yi running, so an samu bandwidth masu tarin yawa wanda hakan zai taimaka wanda bandwidth ɗinsu ba shi da ƙarfi za su samu, ba shi da girma, za su samu wannan bandwidth ɗin available ta hanyar decentralization. So a bayanin yana da yawa, kada na cika mu da surutu har na ci minti 6. So kafin nan, ta yaya za a yi kai benefiting da shi wannan project ɗin? Abu na farko da za a yi shine, kamar yadda muke gani, za mu yi short fundamentals. Bari mu je cikin crypto rank. Kamar yadda na gani, sun ɗora shi a cikin drop hunting ɗinsu wannan project ɗin, wanda kamar sun ce cumulatively gaba ɗaya kuɗin da aka yi raising akan shi kamar ya kai 13 a 44 million dala na tunanin. So amma dai ku taya ni dubawa don mu ɗan yi short fundamentals akan shi. So ga wannan project ɗin gashi, kamar yadda muke gani, 48 million dala ne, 48.5 ne. Ga investors ɗin da suka sa kuɗaɗen su kamar yadda muke gani. Ga ainihin shi wannan project ɗin kamar yadda muke gani, sun yi raising ɗin $48 million. Ga investors nan, har investors guda 21 a kansa. So idan muka zo gashi, available DePIN project ne. DePIN project shine a decentralized physical infrastructure network. Shine kamar yanzu misali irin su kamfanin Airtel, MTN da sauransu. So kun ga ISPs ne, internet service providers ne. So amma mai a centralization ne a kansa. In suka ga dama za su iya kashe network, yau ku ga babu network. So amma shi wannan tsari na shi wannan DAO kamar decentralized network system ne. Ba wannan maganar tsarin centralization na farko kenan. Idan mun kalle shi ta ɓangaren kuma infrastructure, shine a lokacin da za a gina wannan kamfanin ana kashe millions of dollars, because iya cell towers, irin waɗannan services ɗin da ake zuwa ake building, ko kuma optics fibers da ake haka ake binnawa ake sassawa. So still waɗannan suna jan kuɗaɗe kafin a gama a samar da wannan network ɗin. So amma a tsari na decentralized network, individual devices were connected to that particular network. Once you are installed that extension, so insha Allahu you become the among the wannan wanda wannan bandwidth ɗin da ake buƙata wajen transmission na datas ɗin. So zai zama na an yi connecting, wanda in kai kana amfani da kaɗan, maybe wancan da yawa yake amfani. So using decentralization zai zama na an yi supporting kuma an yi making ɗin wannan network ɗin from small to big one. So wannan shine tsarin yadda kaman abin suke. Abin da yana da faɗi, yana da wannan. So kamar yadda muke gani, currently yanzu ana kan node ne, ana running ɗin node ɗin. So abin da mutum zai yi, yadda za ka yi kai participating a ciki ka kuma samu abin nan, shine ka shigo Telegram. Kana shigowa cikin Telegram ɗinka, kawai ka zo wajen searching, kawai kai searching ɗin NT, sai ka sa underscore, sai ka sa web3. So za ka ga wannan channel ɗin, sai ka taɓa ta haka, mai mutum 122. So abu na farko da za ka yi shine, in kana so ka yi participating akan wannan project ɗin, shine za ka zo ka taɓa wannan create your DAO account na biyun nan. So ga referral code wanda za ka sa nan, PETI706CW. So idan ka taɓa shi misali, idan ka taɓa shi zai kai ka inda za ka sa email ɗinka. In ka sa email ɗinka za ka yi verifying, sai kuma ka tafi ainihin, ni na riga na yi register. So yana ƙoƙarin buɗe min ne, sai kuma ka sa wannan referral code ɗin. So hakan zai taimaka kai benefiting da ga ainihin wanda ka yi referring ɗinka da kuma kai ɗin da kai kake kai ma za ka yi referring ɗin wasu. So abu na biyu da za ka yi bayan ka create ɗin account shine ka zo wannan na ɗayan, shine extension ɗinsu. Idan ka taɓa, zai kai ka ainihin kan browser ka wacce kake adding ɗin extension.
Kamar ni ina amfani da Mises Browser ne a wajen adding ɗin extension, amfani da extension. So idan kuka duba, za ku gani daga nan sama gashi "remove from Chrome". Na riga na yi adding. Idan kai ka zo nan, za ka ga kawai "add to Chrome" ne, "add to Chrome". Sai kai adding, kai kuma yi confirming. So abin da za ka yi kenan shine kai adding ɗin extension ɗin. So bayan ka yi adding ɗin extension ɗin, a ina za ka ga extension ɗinka? In har kana da browser ka kana amfani da extension, ba sai na ce ma komai ba. A wannan wajen, kamar yadda kuke gani, wannan shine extension ɗina, ga Dawn Validator Chrome extension. So zai buɗe. Idan ya buɗe maka, sai kai login ɗin wannan a can da kai creating ɗin account ɗinka. Kamar yadda kuke gani, wannan quality na network ɗina ne. Yanzu ana epoch 30. Point ɗin da nake da shi yanzu 440 ne. Wannan na ainihin wayata ne. Akwai wanda nake da shi akan kwamfuta na. A duk lokacin da nake amfani da nake browser, nake wasu abubuwa a kwamfuta na, so automatically wannan abun yana reading point ɗin, yana ƙaruwa. So gashi total point ɗina da nake da shi. So in ka zo ka taɓa wannan menu ɗin, gashi nan wajen menu ɗin nan, kamar yadda muke gani, ga menu ɗinmu. So ga abubuwa nan, ga store nan, ga boost reward nan. So abin da yana da faɗi. A gurguje dai, wannan shine yadda mutum zai adding ɗin extension. So idan ka dawo kuma still, ya dai ko network ɗin ne ma. So sai kuma abu na gaba shine connect social to earn 15K point. Za ka connecting Telegram ɗinka da kuma wannan ɗinka Discord da kuma wannan. Bari mu ga wajen wannan menu ɗin. Idan mutum ya taɓa haka, wajen da aka rubuta wannan boost reward ɗin. So gashi nan. So za ka taɓa joining, za ka gani. Ni na yi claiming kamar yadda kuke gani. So joining za ka gani. So wannan shine yadda za ka yi ainihin wannan connection ɗin. Sai kuma abu na huɗu shine turn on WiFi. Duk lokacin da kawai ka kunna, kai connecting da WiFi ko ka kunna data, ba ruwanka da ka kula shi, kawai automatically zai yi reading ne, sai dai ka ga dama ka shiga. Yauwa, wannan shine. So suna da wani dashboard nasu na DePIN project. So akwai wannan dashboard ɗin. So kana iya shiga nan ma ka ga duk ma menene dai. So kamar yadda muke gani, wannan shine a ɗan short fundamentals akan ainihin shi wannan project ɗin mai suna Dawn, kamar yadda muke gani. So wannan project ɗin gaskiya ya kai shekara ɗaya ko ma fi da farawa. So amma ba kai late ba gaskiya. Matuƙar kai tara point ɗinka, so they will reward you. A adadin amfaninka da network, za ka iya wuce wanda ya shekara ma yana yi. In dai kana yawan amfani da network, kana duk wasu browsing da sauransu, so za ka ga nan da nan point ɗinka yana taruwa, yana taruwa, yana taruwa nan da nan. So kamar yadda muke gani, ga followers ɗinsu a Twitter, ga kuma irin kuɗaɗen da suka yi raising can, $48 million. So wannan project ɗin gaskiya project ne babba, kuma komai nasu transparent ne, duk wani abu gashi nan. Bayan wannan ma sun yi creating ɗin wannan ainihin wani kamar wata hardware, wanda kamar a ce router a ɓangaren network. So amma wannan in a decentralized system. So sun yi wannan building ɗin. So kamfani ne gaskiya wannan, ko a ce project ne wanda suka zo da solution kuma suka samu backing sosai, kuma suke building ɗin gaskiya solution. Kuma ga su nan manyan ventures capitalist kamar su Polychain, su Dragonfly XYZ ɗin da sauransu, duk sun yi sa musu kuɗaɗe masu nauyi a kansu. So wannan project ɗin gaskiya zai yi cooking, kuma akwai ragowar lokaci aƙalla a 2026 ɗin nan, maybe zuwa ƙarshen shekarar za a yi abun nan ɗin shi. In dai kana amfani da kwamfuta, ko kana crypto ko baka crypto, kawai ka shiga kai adding ɗin wannan abun, kawai ka ci gaba da abunka. In sha Allahu wata rana za ka ce wannan abun zai maka amfani. So wannan shine. Oh my God, bidiyo ya yi tsawo, minti 15. So